Da ita wacce tun da nake a duniya ban taɓa bautawa mace irin ta ba, to ita ce ta ci min mutunci to the core. Ban taɓa jin saboda ni social media office ɗina ne da Yuni. Ke ce kika ce kin ganna a kan gadon Sadiya na whole life. Okay, ki kira ni mana. Ban ga komai ba sai posting. Na yi nadamar auren wannan dan kwalta din, menene, wane ne, wane ne. Eh, tun da na aure ta, Daddy Uni, ban taba kwana a wani waje ba ko wani guri in dai ba tafiya ba irin wannan dogon hustling din ba. In zan fita da rana, da ita nake fita. In zan dawo, da ita. In zan yi mai komai, da ita nake yi. Me na yi mata hannai da zabin din wannan cin mutuncin? Ta ganna da Sadiya, da ba da Sadiya ta sanna ba. A bar shi ma marke nake yi, ka gane? A ce marke ta tarar da ina yi, ni a tunanina wallahi za ta rufa min asiri, saboda irin yanayin hidimtawar da nake mata da irin yanayin yanda na sa mata power, na bata power a rayuwarta, yanda take making, yanda take hankalinta yake kwance, yanda ta, in fact har wasu take wannan abin nan akan life ɗina, wanda su kansu a wata in kika ji kuɗin da kowace take cirewa za ka yi mamaki, duk arziki na suke ci. To ni abin da yake ɗaure mini kai, su masu zigatan ne ko menene ne? Ai ni yanzu ba zan iya ganin ta da mutunci ban na dawo da ita. Maganan Allah, in wani zai aure ta ba, wallahi gwanda ya aure ta, dan ni sauri nake mata ma idda ta ta kare. Ba zan iya dawo da ita ba, wallahi wallahi ba zan iya dawo da ita ba. Wacce ta mun wannan abin a cikin yarana, yarana, in ban da wannan abin da ta yi akan media ba, wallahi sai na dawo da ita. Da ba zan ma sake ta ba kai. Amma ka sanya aka yi na sake ta? Matsawa ta yi sosai, saboda tun daren da take ta pushing din abin, ai ban sake ta ba. Washe gari ban sake ta ba, dare ban sake ta ba, washe gari ya ƙara yi, ban sake ta ba. Sai na ji su wai sun tafi Hisba, wai za suna shiryawa su je Hisba su kai ni ƙara. Na ce to bari in hutar da su kafin su je Hisba. Kawai na rubuta mata, na ce na miki saki ɗaya. Na ce na miki saki ɗaya. To ni kaina yayi, ka san abin da yasa nake mamaki? Ta min alƙawarurruka ne a rayuwar mu ni da ita, cewar wallahi baby, ko me muka yi da kai, wallahi ba zan iya zagin ka ba, wallahi ba zan iya ci ma mutunci ba, ni ba Sadiya ba ce. Na rantse da Allah Sadiya ta fiki yanzu. Sadiya ba ta man irin wannan cin mutuncin ba. Kuma ni, by the way ma, ba fa aure zan ba. Ni ba zan ma Sadiya ce muku ta auren ta zan ce ta auren ta zan.
Kaga magana na ya zo. Daman na gaya muku cewa ba lallai bane ma domin har yanzu ba ku ji action daga wajen Sadiya ba.
Aure ma na da Sadiya in first place ma.
Har yanzu ba a ji magana ta wajen Sadiya ba, maganar aure tukun ba lallai bane.
Sadiya wata ce kawai. Sadiya wata mace ce kawai da kawai jinin mu ya haɗu, wanda ban san me Allah yake tsakanin mu ba. Kuma mun yi rayuwa ta farin ciki da Sadiyan nan. Sadiyan nan a auren mu da wannan matar tawa ta yi ƙoƙari.
To amma Al'amin, dan ba ni mintuna kaɗan, bari maka magana.
Ta yi ƙoƙari. Ina jin ka.
Eh, a maganan da kake yi a yanzu, Al'amin, gaskiya ɗaya take. Dukanmu mazaje ne kuma dukanmu muna da iyalai. Dukanmu mun san menene zamantakewa na aure. Al'amin, mace daban take da ɗa namiji. Kuma yau idan babu so tsakaninka da Maryam, Maryam ba za ta yi wannan ƙarfin kishi har ta yi wa'annan abubuwar ba. Maryam yarinya ce wanda duk girman da take da shi a gaban ka ƙarama ce. Kuma yau ka ce ta yi wannan live ɗin tare da jaddadawa cewa ta ci albarkaci daban-daban a dalilin ka, har filaye ta yi. Duka mu fa albarkacin albarkaci muke ji, muke ci, babu wanda ya zo da arziki. Kuma wannan arziki yau idan ya fito ta gurinka, damar rabonta ne, Allah ya kaddaro ta ta hanyar ka zai zo. Kamar yadda kai ma rabonka yake zuwa ta hanyar wani. Saboda haka wannan bai kamata ya zamto hujja wajen magana ba, domin yin hakan kuskure ne a gaban Allah.
Amana, amana, duk ku ne munafukan da kuke tirsasa ta.
Kuma Allah ba zai yi alfahari da hakan ba.
Ku ku je ku aure ta mana. Amana, ku ne munafukai. Duk waɗannan matan ne ba su da hankali.
Eh, a tsaya mana, ya haƙuri mana, bari mu gama, ya haƙuri Ina zuwa.
Duk su suke tunzura ta. Ku kuka ja mata ai. Ku kuka ja mata.
A maganar da muke gaya mata, ya yi haƙuri da Allah, a maganar da muke yi a nan, ko a wannan labin abin da muka nuna mata, cin mutunci ko zage-zage ba shi zai bata tarbiyya ba.
Mahaukata kawai, iska.
Kuma kusan a labin nan da na yi bayani na ce duk wannan episode ɗin.
Babu inda Sadiya nata action ɗin ya nuna, domin ba a ji ta yi magana ba. Akasari ko yau ma da ta yi live tana ƙara jaddadawa tana da aurenta. Yau ko da wannan auren a zahirance take faɗin shi a media, a baɗilance ba ta da shi, a wannan zahirin za mu yi aiki da shi. Saboda haka abin da na jaddada akan wannan live ɗin, ita in person Sadiya babu wani sai daga gare ta har yanzu. Kuma na ƙara jaddadawa, ba lalle bane ma G Fresh auren ma zai yi, na faɗe shi akan nan. To saboda haka zo mu zauna zo mu ɓata, don an zauna an samu matsala tsakani da juna. To kamar yadda a gidan nan ta yi rufe-rufe ba ta yi magana ba, in ba ban san ma ta yi wannan live ɗin ba, to kamata ya kai ma a gidan nan ba wannan tone-tonen ba, don ba shi da ribar da zai amfanar. Akasari sai dai ma ya ƙara ruruta wutan wani fitinar, domin Allah yana jarabtar bawansa ta ko hanyar da baka taɓa zata. Al'amin G Fresh, mun yarda da Allah, kuma mun yarda mai Allah, mun san me Allah zai iya aikatawa bawansa. Mutane suna iya saki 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 uku, su yi rantsuwa da Kur'ani, su yi abubuwa, ba za su tarayya ba, ƙarshe kuma su koma babu ma wannan sakin, su ko ba, babu daman mai da auren, amma Allah sai ya jarabce su da mu'amala da juna, ya jarabce su suna so su mai da auren. Saboda kamar yadda aka yi magana gidan nan da kace Antifati ta yi magana, ta kashe boss, ta yi maganar komai, mu tsaya a matsayin da aka yi mata maganar, kuma ta tsaya a wannan matsayar na cewa ta janye kuma ta bari. Ita abin da yake mafi alkhairi, Allah ya azurta ta da shi, Allah ya bata miji na gari. Kai kuma idan auren ne, Allah ya azurta ka da mata ta gari. In ba auren bane, Allah ya kawo maka dalili na alkhairi.
Da Yuni, in mace ta aka mata saki ɗaya, in za ta idda, ina take tafiya? Ba gidansu ba?
A'a, mace in ka mata saki ɗaya, addinin Musulunci a gidanka za ta zauna ta yi idda. Hikimar da yake ciki a addinance.
To kaga me yasa ta tafi? Waye ce ta tafi? Waye ce ta tafi?
To wannan yanzu ko a gidan nan na gaya mata kuskure.
Ma waye dan me zan sake ta? Dan me zan
Ko a gidan nan na gaya mata wannan abin da ta yi kuskure ne. Ko a gidan nan na faɗa, tana gidan, tana ƙasa a lokacin, kuma waɗanda suke gidan za su faɗi. Na gaya mata kuskure ne. Kuma a addinance yanzu gidanka ya kamata ta dawo ta zo ta zauna ta yi idda.
Ga Mero nan, Daddy Yuni. Mero ki turo request. Daddy Yuni, ga Mero nan, ka ɗauko ta.
Waye Mero?
Mero, Mero, ki rubuta up. Kaga tana ƙara rubuta mu wai wawa jahili. Wawa jahili ya miki komai, ya miki riga, ya miki wando, ya miki arziki, ya taimake ki da ke da iyayenki duka.
Waye Mero? Mero ita ce ushen nan?
Banza A Mero za ka gani. Ga ta rubuta up me.
Rubutu, bari in gano Meron.
Ta ce up me.
Ai wa'yansu suka da kace a su ce up ɗin nan, sai suka riƙa rubuta up ɗin. Ok, ga Mero nan. Bari in yi following ɗinki sai in ɗauko ki.
Salamu alaikum. Yanzu ni shi Fresh Habibullah ke magana.
Alaikum salam.
Yanzu shi Fresh, ni ana wa gani fa wanga abun aibu ne kuke bar ma iyalanku da future ɗin ɗiyanku.
Mero, na ɗauko ki yawa.
Habibu, wallahi ba yanda ban mata ba baya.
Aka shi brother, brother, let me talk to you dan Allah.
Salamu alaikum.
Wa min alaikum salam. Tun kafin a kawo wannan wurin, brother, na gaya maka. Na ce maka Problem ɗin ga na aure, kowa na da kalan nashi.
Barkanku da warhaka.
Kowa na da kalan nashi, shi Fresh. So ni inda to me inda za ku ji da duk ku yi ittifaki ku je ku ko da ba za a daidaita ba zancen mai da aure ba. Wannan tone-tone asirin mutum 5,000 inda ma yanzu maganar gada za a yi taku.
Salamu alaikum, Daddy. Ni magana da gare ni a bisa G-Fresh da kiran da kan da yi ta.
Wa alaikum
G-Fresh a sabki G-Fresh kan da yi magana.
Oga, ina jin ka, oga.
Ni yanzu G-Fresh yi kiran ka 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 kira na.
Wallahi oga, ana ta kiran ne yana yawa, kuma bacci nake yi, ina dan hutawa ne.
Sai an komo zancen nan na Zaria. Ni zan sauka Daddy, ban iya magana in kina nan.
Na sha madarar da ba siga ne wallahi ina huta, ina bacci sanda ka kira ni.
To yanzu dai yanzu oga ya ce ku yi magana, o maganar nan dole in oga ya sauka ya ka ɗaga wayan shi da Allah.
An gama.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Thank you, Himshat. Ku ba wa mai dama ita ma ta yi maganar ta.
Bismillah, Uncle Moha.
Okay, Uncle Moha yana yana.
Yeah, G-Fresh.
Okay.
G-Fresh, kana ji na?
Yes, sir.
Abin da zan gaya maka a nan a daidai wannan, ko ka ki, ko ka so, ka bar yarinyar nan ta koma gidanka. In iddan ne ma ta gama shi a gidanka. In dai na isa da kai, maganan nan da kake yi, wallahi, tallahi, Baka bi na bashi rantsuwa. G-Fresh, ko bayan raina zaka ce na yi wannan magana a live yau, ba za ka taɓa samun mata mai haƙuri irin yarinyar nan ba. Kowace mace tana da nata SSS ɗin. Amma wannan matan da ka aura, this is your wife. Kuma duk abin da ya je ya dawo, ruwa baya tsami banza. Dole sai da impurities. Wannan yarinyar abin da ta yi, in ka karanta physics, akwai law ɗin da ake cewa every action has an opposite and equal reaction. Ba yadda za a yi duk son yarinyar nan take maka, idan wannan kishin nan bai motsa ba, ai wannan ba soyayyan Allah da Annabi take maka ba. My friend, what I will tell you, all this nonsense need to stop. Duk maganan nan da kuke yi da ake yi a live ɗin nan, dan Allah, dan Annabi, dan darajar yaron nan da kake da shi, yarinyar nan ko baka mai da ita ba, ita ma in tana ji na a ƙasa, dan Allah, dan Annabi, ki koma gidanki. Ko da ya sake ki, ai dama a nan ne ya kamata ki idda. Amma menene the last thing da zan gaya maka, G-Fresh, akwai wani abu ba da ba na social media ba. Rayuwan ka da kake yi da matanka abin kirki ne. People, me, I'm one of the people who like the way you do it. Amma menene, wallahi, wallahi,
Kowa a gidan nan sai da ya yaba irin riko da kuka yi da zama da kake da ƙoƙari da kake yi.
Kana ji?
Na riko ta.
Kana ji? You cannot cross your boundaries. Ba yanda za a yi matanka, Allah ne ma taimake ka ba irin mata na ka aura ba. Billahi lazi ko ina jin da kana asibiti yanzu. In ga maka, duk sanda nake ma matana, that is a no no area for her, is a no no area for me. This is to show you true love. Ba a sayar da sofa a kasuwa.
Maryam, ki daina rubutu da Allah ya haƙuri.
So it's something that you cannot define.
A ba ta da ci gaba da zagi na ba ta.
A'a, ba zagi take yi ba.
Maryam, Maryam.
Kawai dai ta daina rubutu, ina mai bata shawara ta yi haƙuri. Eh.
Dan Allah, dan Annabi, Maryam, wannan maganan nan ya wuce, ki tashi ki koma duk inda kike, ki koma gidanki, ki je ki idda a gurin. G-Fresh, wannan maganan nan ta wuce, dan Allah, dan Annabi, dan darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba viewers da suke kan gidan nan, ka sani they are more important pressing issues, ba wannan issues din ba. Ka duba future naka, ka san cewa fa duk abin da ya sama yana yin ƙasa. Kuma abin da muke a social media, 1 million years to come yana nan, is there on record.
Sosai.
So that's the only thing I'm going to tell you. Dan Allah, dan Annabi, shut this up, shut this up. Ko ma menene, ku je ku kare shi a gida, dan Allah, dan Annabi.
Wai na bar, wai ta bar ni, kin bayar da Allah da na miki mai.
Da Allah Daddy, ka yi haƙuri.
Da na yi mai wai.
Ka yi haƙuri ka ji.
Maryam, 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 ba na ce ki daina magana ba ne, ki yi haƙuri ki daina maganar.
Ka san me?
Ki tsaya a matsayin da muka yi.
Me rai maganan ki, me rai maganan ki.
Me rai magana?
Salamu alaikum. Barkanku da warhaka.
Wa alaikum salam, Mero.
Kuna ji, wallahi ba komai ba ne, ba komai ba ne yake damun Maryam.
Okay, ba ita bace fake account ɗin ne.
Jahili kishi. Kishi ne yake damunta, and then kuma da mutanen da suke zugata.
Su ne ma suka ja mata.
Ka gane? Su suke zuga ta, magana ta domin Allah, billahi lazi ba komai ba ne, ba komai ba ne, zugi ne ya Maryam yawa.
Muna jin ki.
Amma don son mijinta, tana son mijinta. Tana son mijinta kuma shi ma yana son ta. Problem ɗinta ɗaukan maganan mutane. Da kuma tun farko da ta yi abun nan, billahi lazi ana sauke gida aka haɗa conference call. Munafukan da ta fara zuga ta, ita ta fara koma buɗe live, ta je ta buɗe live tana zaginta. Munafukan da ta zuga ta take cewa G-Fresh ya ci mutuncin ki, yayi waye waye kaza da kaza, ki bar masa gidansa, menene. Wallahi ita ta buɗe gida ta je ta fara zaginta. Ni akan gaya mata gaskiya har ɓata muka yi da ita. Magana ta domin Allah, in dai da faɗa ni mace ne, na ji ni na yadda ni mace ne, komai in na faɗa sai a ce wai ni mace ne, bai kamata a ce na yi maganan nan ba. Ya za in ga ana cin mutuncin mace haka in ce ban yi mai? Tsakaninku da Allah, in dai da a faɗa jarabawan mata da suke faɗa na maganan aure, ai yana da yawa. Magana ta domin Allah, ina Hasiya matan Fir'auna? Ina in dai da lissafo abubuwa tsakani da Allah, ana cewa Maryam ta yi haƙuri, eh ta yi haƙuri, ba ta yi haƙuri ba, amma auren ma kansa shekara nawa ne?
Shekara nawa ne da a ce wai Maryam ta yaƙuri shekara ɗaya ba a goga ba? Iyayenmu da suke kaiwa shekara 10, shekara 15, shekara, tsakaninku da Allah mu gaya mawa kanmu gaskiya.
Sannan One last thing, Daddy Uni, ka san one last thing da nake son faɗa?
Aure babba Allah babba, ni ba dan yadda in ce na shiga.
Mero, ba ni minti ɗaya, ba ni ku bani minti ɗaya tak. Akwai barazanar da na fuskanta daga watching moves ɗinta na body language. Kishinta ya fara tafiya wani dimension ɗin da za ta iya hallaka ni ina kwanci.
Ba za ka yi haka ba kan wannan kan ba za ka yi ba.
Tsaya mana, tsaya mana, ba ke ke zama da ita ba.
Tsaya, hold on. G-Fresh, tsaya nan. Ka ji maganar da na gaya maka ko? Let me tell you, mace ko ka ki ko ka so, billahi lazi la ilaha illa huwa. Ina jin matana tana gidan nan tana jina. Tsaya mana.
Uncle Moha, bari in karasa magana ta.
Tsaya, tsaya. A'a, ba zan barka ka karasa ba.
Wallahi ina da tsoro ne, Uncle Moha.
Wallahi tallahi, tsaya ka ji.
Ina da tsoro.
G-Fresh.
Kar ta ɗebo tafasasshen ruwa ta ƙyale ya mini shi, tsoro nake ji wallahi.
Tsaya, tsaya ka ji. Wallahi tallahi kishin matanka bata kai na nawa ba. Amma menene abin da nake so ka gane, kaga ka ɗauko irin rayuwar da muke da matana, but one thing da yake missing a naka, ba zan gaya maka a nan live ɗin ba. Kana da namba na, in mun sauka ka kira ni. Wallahi ina gaya maka, like I told you, you don't need to go over and over again. Kana ji? Dan Allah dan Annabi a bar maganan nan. Maryam, ki tashi ki koma gida.
Ina tsoron kada ya shiga layin su Maryam Sanda ne.
Ba abin da Allah ya kiyaye, ba abin da zai faru. Wallahi ba za ta yi maka ba. Wallahi ba za ta yi maka ba.
Shi ni na maka.
Wallahi ina ga maka.
Ka ga wai America gidan nan kai kai tintirin dan duniya ne wallahi.
Wallahi ba za ta yi maka ba. Wallahi ba za ta yi maka ba. Ba za ta yi maka ba.
Wallahi akwai ranar da ta gwada ni da mudubi.
Wallahi ba za ta yi ba.
Wallahi akwai ranar da ta gwada ni da ballallen mudubi, wallahi haƙuri na bata da durƙusa, na ce dan Allah ki yi haƙuri.
Wallahi ba za ta yi ba. To ai to in dai ka iya ba da haƙuri, ba abun da za ta maka.
Yawwa.
To ina bacci za ta mun ayi ke mai roba fita, kishin nata yayi yawa, kin gane?
A'a, haba da Allah. Kai da Allah.
Ni ban zo duniya don in bauta wa mace ba fa.
A'a, kai da Allah.
Yawwa, I have a lot of things to do.
A'a, to Ai ko ƙarya kake yi. Dukkan mu mazaje an kira an kawo mu ne saboda mu bauta musu. Ko ka yadda ko ka so. We are in this world to serve their purpose. They are our mothers, they are our wives. In ba su ba yaya, what are we? Duk wahalar nan da muke yi akan menene?
Yanzu dai Uncle Moha, in na biyo a layin su Maryam Sandan, ya za yi?
Ba za ka biyo ba.
Ba komi. Ba za ka biyo ba insha Allah. Ba za ka biyo ba, muna nan.
Ba za ka biyo ba. Ba za ka biyo ba.
Dan Allah dan Annabi, G Fresh. Ka bar maganar nan, Maryam ta dawo gida. Maryam, kina jina?
Ka yi haƙuri.
Dan Allah dan Annabi ki koma gida.
Ni ma abun da na faɗa na ce ya haƙuri ya dawo da ita.
Kina jina? Dan Allah dan
Munafukan da suke ingiza ta suke mata munafurcin su ga ta koma ɗin sai in ga ya da su yi.
To munafukai ba zai iya ɗaukar nauyin rayuwar ta cikin su wai.
Wanda suke Ka yi haƙuri ka dawo da matanka.
Maryam,
Kuma G Fresh,
Tana son ka, duk abun da take yi na kishi ne.
Mero, Mero, Mero,
Kuma G Fresh, abin da nake so ka gane ko, maganan
Na'am.
Kina ji na?
gori nan, dan Allah dan Annabi ka bari.
Eh.
Gori ba shi ba naka ba ne.
Yawa, Uncle Mero, kina ji?
Gori ba naka ba ne.
Na? Na?
Gori ba naka ba ne.
A magana da kika yi kan waɗanda suke ziga ta, kusan ina ji sai da na ware lokuta kusan awa guda ko minti 40 ina mata bayanai kan ƙawaye, kan masu zigi, kan masu wanda za su biyo ta, kan kuma ƙawaye waɗanda fuska biyu ne, wanda za su zo su taya ki kuka su koma gefe su miki dariya.
Yawa.
Kuma Maryam har a yanzu tana son Al'amin.
An gama jajanta fita da ita. Tana son shi.
Kina ji ba? Har yanzu tana son Al'amin kamar yadda kika faɗi. Saboda haka Maryam ta san kuskure da ya faru, wanda kuskuren ta mun faɗe shi a wannan gidan. Kuskuren ta mun itemizing kuma ta ji. Kusan ina ji bayanan da aka mata ne ma ta ce ta bar komai kuma ta janye, ta zubar da komai. Saboda haka a matsayinki wanda kike kusa da shi Al'amin, muna mai jawo hankalinki da ƙara haska mishi. Yau tsarin
Gaskiya Daddy Uni, wai tana so na
Wannan na gaya mishi ai.
Ya dawo da matarsa.
ko kuma tana tsaya, tana so na ko kuma tana son yanda nake kashe mata kuɗi, yanda nake kula da ita. Wallahi in tana kai in ta dala saurara Mero.
A'a, ba mu Maryam tana son ka ba maganan kuɗi ba, tsaya.
Wannan ba daidai ba ne
In tana so na, Allah ya tsina kuma
Ba
Fresh.
wallahi duniya na take so.
wallahi tana son ka.
Kuɗi ba me za ka yi?
Wallahi Ka daina.
Wallahi tallahi abin wannan rayuwa ta biyo.
Wallahi Maryam na son ka, mu cire batun wasa, Maryam na son ka.
Wallahi ba ta so na. Wallahi ba ta so na.
A'a. Mm-mm.
Gaskiya gaskiya an komo ha G Fresh, bari ka ji, in kana wani abu yanda ka san baka waye ba.
G-Fresh, Maryam na son ka, ba maganan kuɗi bane haɗa ka da Maryam.
Akwai abin da bai kamata ka zo kan media kana shaufa. Haba G Fresh, kai fa ba yaro bane ba da Allah.
Ba maganan kuɗi bane haɗa ku da Maryam. Maryam na son ka.
An tsaya nan wurin kowa yana baka baki magana, me maganar kuɗi da Allah? Kana kai fa waye ne fa? Kana wani abu wani lokaci in kana magana yanda ka san wanda aka haifa yanzu yanzu nan. Haba G Fresh, da Allah, mun wuce wannan wurin da Allah.
G-Fresh.
An wuce wannan wuri da Allah, kai fa ba yaro bane ba. G Fresh, Maryam ba ce matan ka na farko ba. Ba yanzu ka fara aure ba, ba yanzu ka saki mata ba. To da Allah in ba kamera ba shikenan ba. Amma wasu maganganu kamar ƙananan yara.
Haba da Allah Garba, haba Garba.
G-Fresh.
Ba a girman ka ba ne ba wallahi.
Ba maganan kuɗi ba ne.
G-Fresh, miliyan nawa kake da shi?
Mutum wanda ma wanda ba ka aura ba, wanda ba ka aura ba, nawa kai ma wahala, nawa ka taimaka?
Miliyan nawa?
Sai dan matarka dan wanda kake aure,
Miliyan nawa? Miliyan nawa?
An gulmowa, ku tsaya, ku tsaya.
dan wanda kake aure.
Kai, wannan wajen ogana su wayan nake magana, ku tsaya, an tambaye ni in ba da amsa.
Haba da Allah.
Miliyan nawa kake da shi? Da kake
Babba ne yake magana, babba ne yake magana.
Ba maganan miliyan, ba maganan miliyan.
Babba ne yake magana G Fresh, abin da nake so ka gane, kai ba yaro ba ne ba. Wanda ma baka aura ba, mutum nawa kai ma wahala, mutum nawa ka je kace ma kuɗi, sai ma kai kaza, kai kaza.
Kaga abin da ta rubuta ko? Kaga abin da ta rubuta, wai ko mota ba ni da shi wai.
Kuma ne to G Fresh, me maganan gori? Me maganan gori? Ka zo kana gori kaza, kana gori kaza.
Ka ji ka daina zagi.
Kina zagi na, kina cewa ko mota ba ni da shi.
Wannan yarinta ce wallahi, wallahi wannan yarinta ce.
Ke kin san ina da kadarar da in zan daga ta a gobe da safe yamman miliyan 100, sha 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 kawai wa.
Haba da Allah. Haba da Allah, wannan yarinta ce wallahi.
Allah ya tsine miki albarka.
Haba da Allah,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya tsine miki albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na sauke shi.
Ka sauke shi Fresh dan saboda
Wannan abin ya zama hauka wallahi.
Ni ban yi magana ban yi magana ba tun da zo na son na magana.
Ka zo kana ka zo kana
Daddy, da Allah ku yi haƙuri.
Kana jina?
Ba haƙƙi bane ba.
Daddy, Daddy, Da za ku bar ni dan yi magana.
Ba haƙƙi ba ne ba ya zage ta a gidan nan tunda ita bata zage shi ba.
Ai yanzu ka shigo ka same ni ne, kun same ni duk kowa na ta karɓar
Kai hankuri, ba daidai bane ba, dan Allah.
Zan tana zagin shi.
G Fresh, kai hankuri brother, da Allah, ba girman ka bane ba ka
Jaba, yi magana, yi magana Jaba.
Zan so ku dawo, zan so ku dawo.
Ga amsar, ya haƙuri da Allah.
To,
Bari Usman yi magana. Usman, yi magana.
Assalamu alaikum. Daddy, ban son ce komai ba, amma akwai abin da ce bai wuce ɗaya ko biyu ba. Ita aure da sunan mayaki ne.
Yi magana. Jaba.
Ita aure dai sunan mayaki ne. Ina ji ya kana ji na? Kuna ji na?
Eh, muna jin ka.
Muna jin ka, muna jin ka, muna jin ka.
Okay, masha Allah.
Tare da kai.
Aure dai sunan mayaki.
Daddy, A bani minti ɗaya zan yi magana.
Bari yayi magana. Bari da Allah, bari Aminu yayi magana. Muna godiya.
Daddy, ka san inda wannan abun gaba ɗaya ya ɓaci?
A'a.
Duk wanda zai zo ya gaya maka abin da yake faruwa akan case ɗin nan, bayan G-Fresh da Maryam, babu wanda zai gaya maka realitin abin da yake faruwa sama da ni. Duk wanda zai gaya maka tsintaye kuma ƙarya yake ma.
Gaskiya ne.
Saboda da ni aka fara, na san komai, na san a wani state ake, ba abin da wani zai gaya min. Bari in gaya maka inda wannan abin ya ɓaci. Lokacin da G-Fresh abubuwa suka fara faruwa, mun haɗa conference da wani, ba zan faɗi kowa ba, saboda ko a lokacin da yake ƙoƙari, mai gidan G-Fresh ne, ya yi iya ƙoƙarin shi, kuma duk abin da za a yi baya so ana kiran sunan shi. Mun haɗa conference a wuni, sai mu haɗa conference na awa 3, awa 4, muna magana akan kar a zo wannan matakin da aka zo. A daidai lokacin da matar G-Fresh ta kama hanya ta tafi Kano, da safe kafin ta tafi, ba yadda ba mu yi ba, mun hana ta. Mun yi waya da ita, mun haɗa conference, muka ce mata kattaje, kakkije, kakkije, duk hanyar da za mu bi za mu bi, kar ki je, an riga an ɓata miki matsayinki na mace, mun ji an yi kuskure, mijinki yayi abin da baki ji daɗi ba. Ba mu tayi sani ba sai da baiwa Allah ta kama hanya ta kusa zuwa Kano. Abin da yasa har yanzu ban sake waya da ita ba, akwai kiran da na mata, na ce mata kina ina? Sai take ce min na tafi Kano. Sai nake ce mata ba mun yi magana da ke kar ki je ba? To tunda kin tafi, idan kin shiga ki kira wane yayi magana da babanki, babanku ya ce idan kika isa ki kira shi, wannan zai sa ki a mota ki tafi Yola. Ya san irin wannan abin yana faruwa normally a aure. Ki je gida ya kwantar miki da hankali, ki zauna zuwa kwana biyun abin ya lafa, za a nemi mijinki a muku sulhu.
Yau ka ce kenan ko? To Allah ya.
Budan bakin yarinyar ne take ce min, na san tana da ɗin nan tana ji abin da ta gaya min, lokacin da take jin haushi, ai take cikin kunci, babu wanda ya kaza, in ta je kanan babu wanda za ta nema.
Baban abokinka na
Kaga a nan normal rashin kunya ta mana, wanda ta sani tana live ɗin nan tana ji. Na yi waya da ita ya kai so nawa, muna ta cewa ta kwantar da hankalinta, duk hanyar da za mu bi, G-Fresh bai fi ƙarfin mu ba, za mu kwatan mata hakkinta. Wanda shi bai san muna haka ba. Baiwa Allah nan ta tafi. Bayan ta tafi, kaga a lokacin da muka mata magana, da ta ji maganar mu da farko da ta je Kano, ta nemi wanda aka ce ta nema, tunda yayi waya da mahaifinta, ta tafi Kano, ta tafi Adamawa gidansu. Kowa yana samun matsala da matar shi. Yau kin samu matsala da shi, kin tafi gida, hankalinki kwance, kin zauna, iyayenki za su controlling ɗinki. Duk wannan maganganun da ake a media ya fara kawo cin mutunci ba za a yi ba. A lokacin da ta tafi, sai muka yi waya da shi, ogan nashi ya kira shi da ni conference, ya ce mai yarinya nan ta riga ta taho Kano, kar ka yadda ka ci mutuncinta, idan ka sake ka ci mutuncinta na ji wata magana a media, babu ni babu kai. G-Fresh ya ce ya ji. Ba kalan maganganun da ba a mai ba, ba kalan maganan da ba a mai ba, da zagin da ba a mai ba, ya ce ya ji. Kawai sai Maryam muka ji voice note ya fara fita. To voice note ya fara fita, ya za mu yi?
Shi ma ya ce kaza, ita ta ce kaza. Mun yi iya ƙoƙarin mu a matsayin mu na wanda muke tsakiya mu kashe wannan wutan, abin ya fi ƙarfin mu. Amma abin da na sani shine G-Fresh yana da laifin da ya fi na Maryam. A matsayin shi na matar shi ta aure, babu yadda za a yi, koda yana da yanci ya je wajen wata, amma ta gan shi akan gadon wata, in ma bata ji kishi ba, wallahi sai Allah ya tambaye ta, ba ma mace bace. A nan gun da ta yi korafi ban ga laifinta ba. Kuskuren da Maryam ta yi shine, mijinki ya miki laifi yana wani gari, bai kamata ki tashi ki je garin da yake ba. Mun yi ƙoƙarin hana ta. Ki bar shi ya dawo gida, duk yaƙin da za ku yi ku yi. Kar ki fita ba da izinin shi ba dan kina fushi ki tafi wani waje. Ko ganin kika yi yana fasikanci da yarinyar nan, ki barsa ya dawo gida inda kuke, a nan duk bura ubar da za ku yi ku yi. Amma ta yi kuskure kaga da ta bi shi. To amma ni ina da shawari, in za ka iya daɗi, dama ka saba auren nan a social media suka yi, an sani a nan suka yi rigima, dama ka saba haɗa aure, ka saba rabawa. In za ka iya ka bi mutanen nan private, ka iya sasanta su, ka sasanta su. Mu dai tsakaninmu mun yi iya abin da za mu iya, kuma ba ma jin daɗi, kuma muna burin auren da ya dawo. Saboda me? G-Fresh ya yi rigimar da tafi wannan ma da mace, kuma sun dawo sun zauna. Ko Sadiyar, rigimar da G-Fresh ya yi da ita ya fi wannan, kuma yau gashi da ita yake rayuwa har ake samun wannan matsalan. To Maryam tana son G-Fresh, mu ne shaidu, kuma mu za mu gaya ma wani, kuma ta yi iya ƙoƙari a zamantakewanta kamar yadda shi ma ya yi nashi ƙoƙarin. Daɗi, dan Allah dan Annabi, wannan maganar da ake, kowa ya dan faɗa abin da zai faɗa, a sauka ka ja su gefe a sasanta su, mu daina wannan maganar a social media. Shine kawai ni iya shawari na.
Muna godiya, Aminu Tamboy.
Aminu, muna godiya.
Mai damban gashi, muna godiya mai damban gashi.
Baba
G Fresh, bari in baka wani labari.
Dauko Baffa Garkuwa. Dauko Baffa Garkuwa.
A Sadiq Duniya, Sadiq Duniya, Sadiq Duniya fa yana ina?
Sadiq Duniya yana sama. Alai Sadiq Duniya.
A Sadiq Duniya da Allah.
G Fresh, bari in baka wani labari. Da Allah ku tsaya in ba G Fresh wani labari. Akwai wani bawan Allah. Yana nan da shi da matan shi da 'ya'yan shi da iyayen shi. Sai aka yi wani ruwa. Ruwan nan ya zo ya cinye garin nan, da yake shi bawan Allah nan atoto ne. Ya fi kowa tsayi. Ruwan nan zai shanye kowa da kowa. Amma yana da ikon da zai ɗauki mutum ɗaya ya ɗora shi akan kafaɗan shi. Ka san wanda bawan Allah nan ya ɗauka? Yana da uwa, yana da uba, yana da ‘'ya'ya, ya bar su, amma ya ɗauki matan shi ya ɗora shi akan kafaɗan shi.
Eh mana.
G-Fresh ya yi saving matan shi, amma me ya faru? Bayan kwana 2 ruwa ya watse, iyayen sun mutu, 'ya'yan sun mutu, suka yi rikici da matan. Ka san abin da ta ce mishi? "Me ka taɓa yi min a rayuwana?" Na mace kenan. So gori ba na namiji ba ne. Duk abin da kai ma matanka a duniyan nan baka faɗi ba. Dan Allah dan Annabi, maganan nan a bar shi a nan, a bar shi a nan, ku koma can a je a yi sulhu. Wannan maganan ta riga ta wuce. Dan Allah dan Annabi, we are dragging this issue, it doesn't even really make any sense. Kana son Maryam, Maryam kuma tana son ka. Whether we like it or not, that's the reality. Kuma kamar yadda na gaya maka ɗazu ne, wallahi tallahi ba fata nike ku rabu da Maryam ba, amma idan kuka rabu da Maryam ba za ka taɓa samun mata irin yarinyar nan ba da za ta yi tolerating naka haka. Ina gaya maka. So the earlier the better. A sauka a nan, kowa ya yi laifi, ka yi mata laifi, ta mata ya maka laifi. Ku je dan Allah dan Annabi a sulhu, a sulhunta wannan magana, a wuce gurin. Kuma Aminu, ina gani a cikin maganganunka akwai kuskure da kai. Kuskuren da kai a nan shine yanda ka kira matan G-Fresh wannan yarinyar. Gaskiya wannan bai yi min daɗi ba, bai yi min daɗi ba. Matan aure ce, ko da yaya kasanta ya kamata iyalanmu ne. Na san kana da mata, ba yanda za a yi ka ji kila ya fito ne a bisa kuskure. Dan Allah da Annabi mu san irin kalaman da muke, mu duba viewers list. Na san ba yanda za a yi ka ji daɗi, ko da yake na san ba yanda za a yi ka kawo case naka nan da kai da iyalinka, wani ya zo ya buɗe baki ya ce ma iyalinka yarinyar nan.
To mai gida, girma na ta yi dan na ce mata yarinya? Kai da Allah mai gida ya kuri da Allah. Dan na ce yarinya uwa ta ce to? Ko girma na ta yi? Wani irin magana ne wani na ce yarinya? Me laifi na?
Aminu.
A sentence na A'a, ƙarya ne wallahi.
Aminu. Aminu, Aminu, kana ji?
Ya zai wani tsayar mun wani na ce mata yarinya? Ni na ma san na faɗa.
Eh, Aminu.
Jiya tawon kamar magana nan, kai haƙuri.
Eh, Aminu, kaji yana da kyau don a matsayin gyara ba kuskure ba ne.
Ni ban ma san na faɗa ba
Ko da hakan in kaji ya kamata akwai magana da zamu yi na girmama juna.
Komin yaya dai a midiyan nan muna da, komin yaya dai muna da wanda mun san sun girme mu kuma sun kai matsayin iyaye a gare mu. Ya kamata mu riƙa yin wa juna uzuri, sannan kuma da girmama junanmu, kamar yadda ba za mu so wani ya zo ya kama wani gyara ya maka magana mara daɗi ba, ba za mu so kuma kai wanda ya girme ka hakan ba. Kuma kamar yadda ya gaya maka na cewa ita yarinya ce, lalle yarinya da ka furta, in har hakan a wajen wani ba daidai ba ne, sai ya zamto gyara.
Wani ina ma na san Na faɗa ni da na kawo sentence ɗin magana.
Yawwa, to wannan kenan. Sannan na biyu, ita maganar na yarinya, dukkan mu yanzu kamar ni in person na san irin ƙoƙari da kai akan ita yarinya, akan maganar auren, da ƙoƙari wajen karkato shi G Fresh, wajen ƙoƙarin da ka dawo da shi. Saboda haka duka wannan abin ana yin abu ne kan abu ɗaya. Kuma shi kansa Uncle Moha ya iya ƙoƙarinsa, kuma ya yi magana da shi G Fresh ɗin a nan. Ina da yaƙini bayan an sauka shi ma kansa za su yi magana. Duka alkhairi ya haɗa mu, ba sharri ba. Yana da kyau mu riƙa wa juna uzuri, muna haƙuri da junan mu, girma yana zuwa. Kuma kamar yadda ya faɗi a maganarsa, ya ce kamar irin kama ya san kai ba za ka bari case ɗin ka ya zo media ba. Wannan wani good recommendations ne, domin duk abinka kana daraja iyalanka, kuma ko a media baka kawo iyalinka.
Har gefe kawai, ci gaba da wata magana.
Ya wato amsar shine a nan, mun ji bayani tare da wajen mutane daban-daban, kuma muna kyauta zaton wannan abun ko da ba zai kawo maslaha ba, wannan abun ya haifar da raba wannan rikici na zage-zage, hawa live da cin mutuncin juna. Kuma kamar yadda gaya wa Al'amin G Fresh, shi wato gori wata aba ce wanda yau kana iya tsayawa kana goranta wani bawan Allah, Allah kuma gobe ya jarabce ka ya raba ka da abun kuma ya mallaka wa wannan bawa. Saboda haka yana da kyau tsakaninmu mu riƙa girmama juna, kuma mu cire kalmar gori a tsakaninmu. Duk abin da muka ba da wani daga Allah ne, kuma Allah ne ya ba mu, ba wayanmu ko iyawanmu ba ne ya sa mu ma kanmu muka samu. Saboda haka zan ba da dama wa Sadiq Duniya ya tofa ko ya ce wani abu. Ina maka fatan alkhairi, barka da zuwa Alai Sadiq, ga fili domin ka, fatan alkhairi. Salamu alaikum.
Ya fece.
Ok, to bari mu ba da dama wa Anyas. Anyas, bismillah. Anyas, bismillah. Shehu Anyas yana kusa? Shehu Anyas yana kusa?
Eh.
Muna jin ka.
Yawwa, to a maganan da nike da shi zan yi, a shi wannan babban yayan namu Uncle Moha ya riga ya yi wannan maganan nan game da batun gori da shi mai gida G-Fresh ke magana. Abin da nake son ya gane, ita mace ka ɗauki duniyan ga duka ka bata, duk ran da wani abu ya shigo tsakaninku na bacin rai, za ta ce maka me ka taba mini, ba ka mini komi ba. Ka gane ko? Wannan magana tun daga iyayenmu ne, shi ba wai kamar matan yanzu ba ne. Wannan abin yanda yake kenan. Saboda shi kar ka doki wannan wai don ta ce me ka taba mata, shi kana ganin kamar bar ka gaya abin da kai mata ka gaya ma duniya. Ina ta ma duk abin da kai mata, ko me kake so ka yi, ko yanzu ka ta komo ka kara yi, insha ma Allahu da wani matsala kaɗan ya zo za ta maka wannan magana, za ta jefe ka da wannan kalman: me ka taba mini, baka mini komi, baka kula da ni. Shi wannan hali ne nasu. Saboda shi ka yi haƙuri, mu duka muna masu baka haƙuri saboda Allah da Annabi. Kar ka damu da wannan, don na ga kamar damuwan G Fresh duka shi damuwan shi ne wannan wurin, na ga kamar ya point shi kenan. So shi ka yi haƙuri saboda Allah da Annabi, hali ne na mata da yake kai ma ka san su. Ko ita wannan matan naka da kuka rabu, ita ma haka nan za take faɗi, kowa haka suke, ba wai ita wannan kawai ba ne. Saboda shi abin da nake da shi kenan, Daddy, na gode, ba ni da magana mai yawa.
To muna godiya, muna godiya. AA Star, barka da zuwa mai martaba.
Assalamu alaikum.
Ba mu san ko kana da abin cewa ba.
To da ni ba ban da abin cewa da yawa gaskiya. Na farko dai sai muku godiya a irin namijin ƙoƙari da aka yi wajen ganin in abu ya taso ana kawo maslaha a kan shi. Bare maslaha irin wannan na aure wanda yake very sensitive. So kusan duk abin da za a faɗi an faɗi. Abin da na fi jin daɗi ƙwarai da gaske shine shawara da aka ba da wanda Moha da kuma shi Aminu Jetan da sauran wasu suka ba da, a koma baya bayan fage daɗi, kamar yadda Aminu Jetan ya faɗi, a ka saba wannan aikin ka ne, kuma kana da haƙuri wajen ganin cewa ka cimma abin da yake daidai a kai.
Dan Arewa, kai mutum wajen ka nan. So ina ba da shawara, Daddy, a koma bayan fage da wannan zance. Ka kira G-Fresh, ka kira Maryam, da Allah ka yi yadda ka saba. Kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya sa a samu maslaha a cikin wannan al'amari. Shine abin da fi komai alkhairi ne a gaina kenan. So duk wani abin da za mu faɗi bai wuce maimaici ba. Allah sasanta su. Kai G-Fresh, kai namiji ne, dole ka yi haƙuri, ka ƙara haƙuri, kuma gori ba naka ba ne. Ke ma Maryam, kina ji nake haƙuri. Ubangiji Allah ka maslaha tsakaninku.
Da Allah abin minti ɗaya yi wata short magana.
Okay.
Wannan taron da muka haɗa mutum 5,000, mun an haɗa shi ne ana so G-Fresh ya dawo da matar shi ne, ko ana so a lallame ta ne, ko ana so a lallabe shi ne? Menene matsayin abin da muke so mu tattauna a nan? Ɗan yi min highlighting. In so kake dawo da ita don uwarsa, sai ya dawo da ita yau. In so kake cika mata sauran sakin yau, sai ya cika don uwarsa. Ka gaya mana me kake so a yi mu sani, musamman wai tattaunawa me muke yi a nan tukunna.
Al'amin ji Aminu J Boy.
J-Town J-Town, ka ci umarin uwaka da kake magana da ni haka.
Kamar yadda ka ji tattaunawa, kamar yadda ka sani a media, al'ada ne na wannan gida, in abu ya tashi irin wannan kadiya haka akan tattauna, kuma akasari da lokaci kan lokaci mukan nemi mafita. Wani lokaci a samu mafitan, wani lokaci ba a samu. Amma Allah ya kaddara a wannan tattaunawa da aka yi an samun cin nasara ta wajen ita yarinya wajen kwantar da zuciyarta da haska mata illolin da abin zai zo ya faru nan gaba a gare ta. Kuma mun nuna mata cewa akwai kurakurai da ta aikata, wanda ta hau kan gidan nan ta jaddada wa al'umma cewa lallai za ta gyara, kuma ta yi alkawari za a samu sauƙi daga ɓangaren ta. To ba mu da burin da ya wuce dukan
Da ta ce za a gyara, ba ta ci gaba da zagi na daga ƙasa ba kuma da ta ce za ta gyara.
Ya mana Al'amin, ya haƙuri. Burin mu guda ɗaya shine a nan.
Nan kawai kowa ya je.
Yau Al'amin ya maida matarsa, babu wanda yake wannan buri. Ya maida ita su zauna, ita kuma ta zamto mai ladabi, kuma ta toshe kunnuwanta wajen ƙawaye waɗanda suke munafukai masu zigata. Domin ire-iren waɗannan ƙawayen, in har bata rabu da su ba, za su ci gaba da ɗaura ta kan keken ɓera, su dawo suna aikin da sun san aikin da na sani. To wannan shine makomar mu, shine abin da muka tsaya a matsayin matsaya, kuma kowa ya gaya masa yau da ya har wai America yana daga cikin sahun masu ba da shawara.
Turun wa shugaban kwartaye kenan.
To masha Allahu. To Daddy, ni ina da shawari.
Eh.
A tunda an yi, kowa ya faɗi ra'ayin shi kuma an tattauna, na san ka kana da wannan ƙoƙarin saboda kana ɗaya daga cikin wanda na yadda zaka iya. Ka nemi namban wayan Maryam, ka nemi namban wayan G-Fresh. Bayan mun sauka live ɗin nan, ka fara magana da kowanne ɗaɗɗaya tukunna. In sun baka dama, ka haɗa su conference. Ka yi iya abin da zaka iya. Idan ka ga abin ya fi ƙarfin ka, fita sabgar su ci gaba da yi. In kuma Allah ya baka sa'a, to ka yi abin da ya kamata ka yi. Ni shawari na daga ƙarshe kenan. In ka sauka live ɗin nan, ka samu nambar su duka, ka fara waya da kowa. Amma ko da za ka yi waya da kowan, ka yi ne. Amma idan an yi wayan, ko da zai dawo da ita, a ɗan ba su kwana 2, 3, kowa ya samu ya ji relief akan abin da yake. Amma menene a wannan interval ɗin da za a bayar, kowa ya daina cin mutuncin kowa, saboda yanzu kowa na kan dokin zuciya. A ɗan space ɗin da za a bayar, cin mutunci kar ya shigo. Lokacin da kowa ya fara gane amfanin kowa, duk maganar da G-Fresh yake, ka bashi kwana 2, 3. In ya dafa abinci sau ɗaya, ya dafa na biyu, ya dafa na uku, zai gane tana da mutunci kuma tana da amfani. Ita kanta yau in ta ga abin da ake mata yau ita take wa kanta, za ta gane mijinta na da matuƙar amfani. To lokacin da zaka shigo da sulhu, to kowa zai karɓi sulhun nan saboda kowa ya ji jiki. Amma fa a yanzu haka ita ta bar gidan G-Fresh da 'yan canjin ta, shi ma yana ganin har yanzu akwai abincin da ta dafa da stew a fridge bai kare ba. Kowa na jin kanshi na hayaki. Duk yadda za ka yi da su, ba za su fahimce ka ba. To wannan ne shine iya shawari na a wannan maganar, ba zan ƙara cewa komai ba.
Wayo Allah na. To Allah ya yaddar mana, Allah ya rufa asiri, Allah ya mana jagoranci.
Da sorry
Kuma kamar yadda Aminu J Tabo yayi magana, maganan tinkarar su a yanzu ma ba shine solution ba. Ina da yaƙini tattaunawa da aka yi a nan, wallahi sun san gaskiya kuma sun san an bayyana gaskiya, sai dai son zuciyarsu ya ƙi yadda su amince da gaskiya. Duk wani magana da za a iya gaya musu a private, wallahi an faɗe shi a nan. Matsalar guda ɗaya shine shedan yana nashi playing ɗin role ɗin. Amma kamar yadda ka ce, ba su gap da ba su lokuta da kuma ƙoƙari na external forces wanda za su shigo wajen ƙoƙarin su ga an kawo maslaha.
In Allah ya yarda za a samu maslaha, in Allah ya yarda za a samu nasara. In ko ba a samu nasara ba, muna addu'an Allah ya musu sauyi da abin da yake mafi alkhairi. Domin wani lokaci zaka ga kuna matsawa kan abu, daga ƙarshe ka zo ka gama ba alkhairi ba ne abu. Yana yawan faruwa. Kai ka matsa, ke ki matsa, amma ƙarshe abin a zo ba alkhairi ba ne. Wataƙila wani alkhairi ne yake zuwa masa, wani lokaci alkhairi ne yake zuwa mata. To idan aka matsa kuma sai a ga kamar ana yakar wani tsari ne na Allah da yake buƙatar ya gudanar cikinsa a matsayinsa na bayinsa. Saboda haka muna addu'a tare da jawo hankalinku. Al'amin kana gidan nan, Maryam kina gidan nan, dan Allah ku yi haƙuri da cin mutuncin juna. Maryam already ta riga da ta yi alkawari ta daina. In ma ta yi shi a gidan nan, ina da yaƙini in ta bar gidan nan ba za ta koma ba. Dan Allah Maryam ki janye kuma ki bar wannan magana. Sannan kai ma G Fresh, dan Allah wannan gore-goren ka daina, domin kana wannan gorin indirectly kana cutar da kanka ne, kana dasawa kanka takwabi ne, amma ba za ka sani ba sai nan gaba. Kullu yawmin idan za ka yi abu ka riƙa tuna gaba, ka daina tuna iya zahirin lokacin da kake. Wayansu they only focus on present tense, ba sa tuna future tense. In kuma ba za ka tuna future tense a rayuwarka ba, kana cikin kuskure.
Na gode, ambassador.
Allah ya mana jagoranci.
Hajiya Rashida ta shigo. Na ga ambassador Rashida mai sa'a.
Yusrit.
Yawa.
Ga kuma AA Zango, AA Zango. Barka da shigowa.
Barka dai Daddy Uni, jama'a assalamu alaikum.
Yawa, ambassador barka.
Daddy Uni. Barka ka dai, a bannin magana minti ɗaya, ni ina da miji, kwanciya zan tafi in yi.
To.
Ba gajiya.
Ba damuwa, ranki shi daɗe.
Yanzu J Town.
Eh.
Yanzu J Town kana gidan nan har sai an je an yi musu sulhu a matsayinka na aminin shi. Fi sabilillahi, kai yanzu baka da mata.
Ga ta nan kusa da ni kwance, ga ta nan a kusa da ni.
Mijin da ka gani. Alhamdulillah, alhamdulillah, amma ina son in tambaye ka wani abu. Tunda kuka yi aure da matarka ba ku taɓa yin rigima ba, ba ku taɓa samun matsala ba? Ai harshe da haƙori ma ana saɓawa. Amma duk mutumin da zai yi abu da mijinsa ko da mata ya fito social media, to ku bar su social media ta gaya musu gaskiya.
Gaskiya ne.
Dan Allah dan Annabi, kan wanda ya shiga cikin maganar su, ku ƙyale su. Ai gaba ɗayan su ba mahaukaci a cikin su. Ya za ku zo ku rinka wasa da aure?
Akwai abokina mahaukaci ne.
Ai aure ba abun wasa ba.
Hajjaji, akwai mahaukaci ɗayan, shi abokin na mahaukaci ne.
To tunda mahaukaci ne, kana ji na je tunda mahaukaci ne shi, ku kai shi da wanau. Idan aka je aka yi checking ɗin kwakwalwarsa, idan an ga lafiya ƙalau yake, sai ku ci kutumar ubansa kawai. Idan kuma ba shi da lafiya, sai a kwantar da shi a bashi magani.
To muna godiya da wannan shawari.
Wallahi tallahi, ko kallon su, wallahi abin da za ku fara yi farko.
Tsaya kanwata Rashida, dakata da Allah. Assalamu alaikum.
Uban tahiya ya shigo.
Amin alaikum salam.
Aminu J Town, da Allah zan yi maka tambaya.
Eh, imun.
Eh.
Abokinka kace kuma amininka ko?
Sosai ma, ba ma wanda yake close da Jifre sama da ni yanzu.
Da Allah ina so in tambaye ka, dan ya Rasulillahi, a yanda na san ka, zaka iya ɗauko matarka, zaka iya yin duk irin abin da Jeffrey yake yi?
A'a, to ai kowa da yadda yake da style ɗin rayuwarsa, ba zai yiwu ba.
Wallahi ba zai taɓa yi ba.
Eh?
Ma ba zai ma faru ba.
Ba irin ɗaya ba ne rayuwar.
Okay. So kaga kenan dalilin me yasa ba za ka yi abin da yake yi ba, saboda kai kanka ka san gabaki ɗaya babu hankali kuma babu nutsuwa, babu control a ciki ko?
Style ɗin ma ba ɗaya ba ne. Akwai kuskure sosai. Muna gaya masa sosai ma.
Yawwa, To idan ko kuna gaya masa gaskiya kuma baya ɗauka, me ya kamata a yi a irin mutumin nan da shi ya yadda a rayuwarsa ta duniya duk abin da zai yi wanda duniya za ta yi magana shi ya fi so ya aikata? Me ya kamata a yi masa?
Kawai a ƙara followers. Amma wai maganar zancen wai a ce a je a zauna da su, na rantse da Allah duk wanda ya zauna da su ma ya fi
Maganar nan kan Rashida dakata, maganar nan ni gani nake yi, idan ba a bawa gayan nan laifi ba, duk duniya babu wanda za a bawa laifi wanda ya wuce shi. Dalili, ita mace abin da take buƙata a duniya, shi ba a ce ba namiji ba ne wai ba zai iya zuwa ya auri mata uku, mata huɗu, mata biyar. Kai a wannan zamanin akwai wanda yake da matan huɗu kuma yana da huɗu a gefe.
Gaskiya ne.
Kin bari ka faɗa maka, duk duniya abin da wannan mutumin ya, duk duniya abin da ya
Ko ba haka ba?
Kirmusi, Kirmusi.
ba wani cin zarafin ya mace a duniya da zai wa duk abin da ta ku ƙyale ta wallahi.
Duk gidan nan Duk gidan nan, a yadda kai kasan yadda nake tsara live dina, sai da na ɗauko tarihi tun daga ma mafarin TikTok ɗin kanta da bayyanarsa da shigowansa zuwa wannan matsayi.
Gaskiya ne.
Kuma dukkan gaba idan na zo ina itemizing ɗin laifinsa.
Kuma sai da muka bayyana laifuffukansa har zuwa kan gaba wanda tana gidan tana ƙasa, kuma shi ma ya shigo yana gidan. To Aminatu suna nan tare da su Habibullah, amma amsar shi ne a nan. Mun yi cin nasarar kan ita wannan yarinya wajen nuna mata biye wa mutanen duniya. In saki ya tabbata ya rabu da ita, to kar ta ba da fuskar da matan banza za su zo mata, mazan banza za su zo mata, masu zigi, 'yan kawalai su zo mata.
Ya aure ta a TikTok.
Ta kula ga dukkan wanda zai zo kusa da ita, kuma wannan rayuwa da take ta fara yi tana gidansa, ta yaƙe sa. Wanda irin rayuwa shine ta riƙa bidiyo tana posting, tana voices yana tafiya account ɗin mutane, ta bar su. Kuma duk an haska mata, ta ce wallahi ta daina insha Allahu a wannan gidan.
Daddy Yuni.
Eh.
Daddy Yuni, ban tare numfashinka ba, da Allah ka ban minti ɗaya in magana. Yanzu misali ba ma chatting da kai?
Ina jin ki. Kina ƙaunar minti ɗaya a duniya.
Ba ma chatting da kai?
Ɗaya, Allah ya kiyaye.
Tambayar ka nake, ba ma chatting da kai?
Muna yi.
Ba ma chatting da kai? Yanzu misali, King, kai ne kake da matarka, sai kuka yi rigima da ita, kai a matsayinka namiji sai kuka yi faɗa da ita, sai ta turo maka da voice na ɓacin rai. Duk fa duk duniya fa, duk mu gaya wa kanmu gaskiya fa. Idan ku ba mata ba ne, mu mata ne wallahi.
Wannan abin wallahi sai da na faɗa.
Yarinyar tana da imani ma da nutsuwa.
Wallahi sai da na faɗa, ta tura mishi voice, ya aka yi voice ya fita?
Zurfin tunani.
Ko a bidiyo na zaki ji na faɗi na ce cin amana na ɗaya kenan da yayi.
Ya za a yi mace da mijinta voice? To ya za a yi ta yi voice kuma sannan sai ya ɗauki voice ɗinta sai ya bayar a tafi aje a sa shi a social media? Ni abin da nake so mutane su gane, shi G Fresh gaba ɗaya ban san wane iri ba ne, ban san me yake damun shi ba, ban san wace irin ƙwaƙwalwa ce da shi ba.
Dan America ne.
Ko akan neman trending ɗin social media ne yake irin abubuwan, oho. Ko saboda social, to ku nemo mai sana'a. J Town, ai kai kana sana'a, me yasa ka buɗe studio? Me yasa kake sai da kaya? Ku koya mai yin wani business din, ya haƙura da media nan, ya rinka yin iya abin da zai yi. Amma kar ka ce komai na life ɗinka na hidimar Ubangiji ma za ka ɗauko ta ka kata social media. Yau a ce mace namiji ya rabu da ita, ya rabu da mace, kuma sannan a zo a ganka da kai da matan nan da ka rabu da ita, kuma sannan kana riƙe ta, kuma ita Sadiya tana cewa tana da aure. Duk fa
Gaskiya ne.
Bari in gaya miki.
Akan Sadiya da Daurawa, sai an zo an gaya musu menene aure, su daina
Wata kalma Dan haka aka faɗi wata kalma guda ɗaya, da namiji kana namiji, zuciyarka da zuciyarka ta mutu.
Dole a je a faɗa, dole Ba gagarar mutane suke kana ji ba su fi ƙarfin kowa ba fa.
Zuciyarka ta mutu. Da zuciyarka ta mutu, tsaya ki ji, da zuciyarka ta mutu ka dinga tunanin.
Ana jin me ake faɗi kuwa?
Ba su fi ƙarfin kowa ba, ka ce social media ita za ta baka kuɗi.
Wallahi ba na jin.
Ka rinka tunawa da mutuwa mana, a rinka tunawa za a mutu mana, a je a tadda Ubangiji.
Muna ji, network
Wato gaskiya Hajjaju, kin yi magana mai kyau.
Network ɗina ne ba shi da kyau wallahi.
Kaga a daɗi kuskuren da nake ƙara gani. Ke Sadiya, kullum kina maganan kina da miji. Kullum zaki postin miji, kuma an ganki wani na rungumar ki. Wannan kaga a al'adance, a addinance ma kamar cin mutuncin aure ne. Akwai kuskure fa. Ba fa ƙarami ba.
Ai za ka ji a bidiyo na ma, za ka ji a bidiyo na ma na faɗa ai.
Ne mata voice. Ne mata, tana ji ne mata voice ranar da na ga abin, ne mata voice, har yanzu bata ban amsa ba.
Gwara in baki da miji, baki da miji.
Kuma wallahi kar ku ce wai maganar wasa nake muku, na rantse da wanda raina yake hannun shi, ni da kaina zan kira Aminu Daurawa a zo a zaunar da su a gaya musu menene aure. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in suna ganin wai ba isa a kama su ba, ba a yi musu hukunci ba, mai kishin addini dole ya kyankyami abin da Sadiya take yi.
Gaskiya ne.
Kuma ba laifin G-Fresh ba ne, yana da laifi, shi ba shi da dogon tunani ne, amma duk wannan makircin na Sadiya ne, ita ce take haɗawa. Akan me? Kawai ke bai yarinya ta zauna da gidan mijinta mana.
Rashida, karki losing din control, kar matsalar ta dawo tsakaninki da Sadiya, kina ji ko? Habibul, ni abun da nake so ki yi haƙuri.
Wace irin matsala ce za ta da tsakanina da Sadiya? Habibullah, bari ka jin faɗa maka, ka tambayi kowa i gaya maka.
No, ya haƙuri sister.
Rashida, ni bana jin tsoro, gaskiya sai na faɗe ta wallahi. Sadiya ta isa ta matsala da ni, ta rigima da ni.
Baki fahimta ba ne. Amfanin matsalar ne babu amfani. Yanzu dai kawai ayi neman kina ji ba, ai haƙuri sister.
Laifin Habibullah, Habibullah, bari in tambaye ka wani abu. Ishiru ba ishiru minti ɗaya, bari in tambaye ka wani abu.
Ina jin ki.
Wane ne ya causing ɗin duk problem ɗin da ya faru?
Yawwa.
Yau idan G-Fresh ya je nemi Sadiya zai yi hoto da ita a matsayin ta na mata aure, sai ta nuna mishi ba ta yadda ba wallahi.
Sadiya.
Amma
Amma ta zo sun yi abu, tana ta bidiyo, tana posting, ita in an taɓa ta, ita in an yi waye, ita in an taɓa ta ake ganin wani abu ana
sister Sadiya Sadiya in an yi ta shugaban ƙasar duniya sunanta mace.
Sadiya ce sila season 3.
Ina son ku in a'a, Ban yarda ba da Sadiya ce Sulani kuma da Dadi.
Gashi an rubuta a comment section.
Ka gane ko? Abunda nake son mu fahimta anan, in shugaban ƙasar duniya, in sarauniya an kai ta ta duniya gaba ɗaya, in Balkisu ce ita. Kana ji, Daɗi?
Me kake nufi?
Daɗi, tsaya ka shi.
Yanzu abin da kake nufi, Habibullah.
Shi namiji ne. Daɗi, shi namiji ne.
Abin da kake nufi, Habibullah, kada garin gyara kuma a bata wani abun, shine abin da kake nufi.
Ni shine nufi na.
Eh, kuma gaskiya ne, bari mu yi amfani da dama mu bada wa
Me za a ɓata? Waye ke jin tsoron a Waye ke jin tsoron a ɓata wa?
Rashida.
Tsaya.
An samu ƙofa daga
Barin tambaye ka, barin tambaye ka, barin tambaye ka.
Rashida, ki dakata, tsaya ki ji. Rashida.
Da biyu ne.
Tsaya ki ji, Rashida, mu maza ne a nan wurin da muke so magana.
Yau ina jin ka.
Ki dakata, abin da nake so ki gane. Issue ɗin da muke tattaunawa, ɓangaren mutum ne da shi da matarsa suka samu matsala. Ki gane. A nan wurin babu wanda ya shigo personally don wata matsalar sa da matsalar Sadiya Haruna ko wani abu. A magana muke yi, an ci mutuncin aure, an tozarta aure, an yi abun da bai dace ba, sannan an samu matsala tsakanin ma'aurata. Tsaya ki ji. Idan muka ce za mu tafi da shi a haka, ba za mu yi siding ba, babu ruwan misali Sadiya ta je can ko mai ta ɗaukar wa rayuwarta, ita ta ga dama, ita ta sa rayuwarta a cikin wannan yanayin.
Wallahi.
Ki gane, mu in ba dan Maryam ba, in ba dan ma ita Maryam ba, babu uban da zai shigo yayi wannan magana, saboda yau in gani nayi da G Fresh da Sadiya sun yi tsarara suna yawo a duniya, iyaka ta da su in yi kallo ko kuma in kama gaba na in tafiya ta. Ba wanda zai shiga, wani mai hankali a cikin mu nan ba zai shiga ba.
Wallahi tallahi.
Maganan nan mun shige ta saboda akwai auren sunna wanda dukan mu mun shaida, akwai wanda suka shaida da gudunmuwa, akwai wanda suka shaida da addu'a, akwai wanda suka shaida da magana, akwai wa'inda duk abin da kike tunani an yi akan auren Maryam inna, akwai mutane da yawa sun sa hannunsu a ciki. Kuma sun tabbatar da aure ne na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akai.
Ga ɗaya ma ya shigo. Oga da kansa, baban ango.
So yau cin mutuncin da ya yi mata shine mu abin da muke tattaunawa. Sannan muna magana akan matan da suke cikin social media inna su dinga ganewa mafi yawa a rayuwa ya rayuwa take tafiya kuma me yake faruwa a cikinta.
Baban ango.
G-Fresh yana da irin matar da ta dace da shi. Mata, tsaya ki ji, mata wadda ba tsaya ki ji, wadda ta ci naman alade, tunda Hausa sai ce cin naman alade ya kashe kishi, wadda bata tashi a cikin musulunci ba, ko kuma musulma ce bata yadda da duk wani abu da ake kira na al'ada ta musulmi ba ko ta bahaushe ko kuma wani abu wanda musulunci ya haramta, to irin wannan matar ita ce ta cancanta G-Fresh ya je ya aura. Amma duk macen da take da mutunci, yar gidan mutunci ce, ba ta son wulakanci, ba ta son tozarci, kuma tana da daraja, ba matar G-Fresh ba ce.
Hattara, hattara.
Magana nake faɗa ta gaskiya da Allah, saboda babu mace mai mutunci da a duniya da daraja da za ta iya yadda tana ganin mijinta yana aikata irin wa'innan abubuwan ta zauna lafiya da shi, babu ita.
Wa yake cewa? Wa yake cewa hattara? Hassan, Hassan,
Amma idan an serving ɗinta da duk wa'innan abebaɗan da aka faɗa, ba ta cikin mutanen da suke da kishi, shikenan sai ta je ta aure shi, ta zauna da shi, ba za mu ba wanda zai kare shi, ba wanda ba zai yi magana a cikin wannan al'amarin.
Yadda kake cewa ai hattara?
Amma cin mutuncin da aka yi wa aure, ba a ce masa shi ba namiji bane ba, ba a ce masa shi ba shi ba a ce masa.
Yawwa, to alhamdulillah Musi, gwara da ka faɗi wannan.
Sannan yarinyar nan a mutunce ka je ka aure ta, ka fito social media kana ce mata, ai baka sani ba G Fresh, ai ko cewa da kai je ki bana son in ƙara ganin ki, a musulunci ka sake ta. Ko yau za ka yi inkarin saki, duniya ga baki ɗaya za ta iya gaya maka cewa je ki kar ki ƙara zuwa inda nake, ka sake ta kenan. Duk duniya ta san ka sake ta, kuma duk duniya yau ko babu shaida.
Wai Islamiyyar da aka sa shi ya daina zuwa ne?
A'a, bai sani ba, ai bai sani ba wataƙila shi babu ko babu wani shaida da ya gani, duk duniya ta gani ka ce je ki kar ki sake zuwa inda nake, ba na son in ƙara gani ki. Wannan saki ne a addinin musulunci sahihi, in baka sani baka sani. Sannan ita Allah Ubangiji ya sa Allah ya yi mata wa'azi.
King Musti, waga fatawa tana da tsauri sosai kuma tana da A'a, tambaya ce zani.
A'a,
Akar makallahu.
Abu biyu, abu biyu, tsaya ka ji. In ka kori mace ka ce ta je gidansu, ka sake ta.
A'a, The King, salamu alaikum.
Ko baka ce ka sake ta ba? Ka je ka yi fatawa ka ji.
A'a, kai ne brother, mun dai sannu sannu, bari in yi maka magana mana.
Mace
Kuma za ku canza
Da Allah, Rashida ya haƙuri, Rashida ya haƙuri, Rashida ya haƙuri, kar mu ba da fatawan mutum nawa. Da Allah, Rashida ya haƙuri, Rashida ya haƙuri.
Sai na faɗa maka wannan magana, ko rufe ƙofa kai matarka tana waje ka kulle mata ƙofa, billahi azima addini
Kofa kai matarka tana waje, wallahi ka sallame ta, in baka sani ba.
A'a.
Wallahi ka sake ta.
In manta
Billahi azim, in ka faɗi wannan magana, Habibullah, kai musu akan ta, wani zai ce ma islamiyya ba.
Da daɗi ne za mu iya magana so
Billahi azim, tun muna cikin ba islamiyya.
To yanzu ni so nawa na ji malamai na cewa tafi gida sai na neme ki ba saki ba ne ba.
Je su kashe
Wa a'a, wannan zai a'a, tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji.
Salamu alaikum.
Daɗi ne, ina son ɗan yi magana da Allah.
Salamu alaikum. Da Allah ku yi haƙuri, bari mu ba da dama wa AA Zango don tun ɗazu ya riga kama zuwa.
Bismillah.